Sojojin Operation Haɗin Kai sun hallaka ƙasurgumin ɗan ta'adda guda ɗaya tare da tarwatsa sansanonin miyagu a cikin dajin Sambisa. Dakarun Najeriya sun yi nasarar ƙwace jirgi mai sarrafa kansa daga hannun 'yan ta'addan ISWAP a yankin Izge da ke jihar Borno. Sojojin sun kuma yi nasarar ƙwace manyan makamai bayan sun fatattaki 'yan ta'addan da suke addabar mutane a ƙauyukan jihar. Jami'an tsaro na rundunar Operation Haɗin Kai sun samu gagarumar nasara a fafutukar yaƙi da ta'addanci a jihar Borno, inda suka hallaka ɗan ta'adda tare da lalata sansanoninsu da dama. A ranar 28 ga watan Disamban 2025, sojojin Bataliya ta 151 tare da haɗin gwiwar dakarun sa-kai sun yi kwanton ɓauna a yankin Ladantar da ke ƙaramar hukumar Bama. Sojoji sun fafata da 'yan ta'adda a Borno. Mai sharhi kan lamuran tsaro a arewa maso gabas da kuma yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama ne ya rahoto hakan a shafinsa na X. A yayin fafatawar da aka yi da tsakar dare, sojojin sun yi nasarar kashe ɗan ta'adda ɗaya yayin da sauran suka tsere da raunukan harsasai ba tare da jami'an tsaro sun rasa kowa ba. Bugu da ƙari, a ranar 30 ga watan Disamban 2025, dakarun haɗin gwiwa na Birgediya ta 21 da ta 26 sun kai farmaki na musamman mai suna Operation Desert Sanity B a cikin dajin na Sambisa. Sojoji sun kutsa har yankunan Ukuba, Farisu, Somalia Camp da kuma Najemiya, inda suka lalata sansanonin 'yan ta'addan. Ko da yake 'yan ta'addan sun raba ƙafarsu kafin isar sojojin, dakarun sun yi nasarar ƙwace wasu manyan makamai da suka haɗa da babban ƙwanson gidan harsasai da gurneti guda ɗaya. Dakarun soji sun ƙwace jirgi mai sarrafa kansa. Haka zalika, sojojin da ke sansanin Izge sun yi nasarar ƙwace wani jirgi mai sarrafa kansa daga hannun mayaƙan ƙungiyar ISWAP a ranar 30 ga watan Disamban 2025. Jami'an tsaron sun yi musayar wuta da 'yan ta'addan ne yayin da suke gudanar da sintiri a yankin Firidang na jihar Borno, in ji rahoton PR Najeriya. Ana zargin 'yan ta'addan sun fito ne da jirgin domin leƙen asiri kan ayyukan sojoji da mazauna yankin kafin su farmake su. Za a ci gaba da ragargazar 'yan ta'adda. An rahoto cewa sojojin sun yi amfani da ƙwarewar yaƙi wajen fatattakar 'yan ta'addan, wanda hakan ya tilasta musu jefar da jirgin da dukkan kayan aikinsu suka tsere. Wannan nasara ta nuna yadda sojoji suka ƙara ƙaimi wajen amfani da fasaha da bayanan sirri domin daƙile dabarun 'yan ta'adda a arewa maso gabas. Rundunar ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da matsa lamba a cikin dajin Sambisa da yankunan karkara har sai an kawar da ragowar ɓata gari a yankin baki ɗaya. Abbas Yakubu Yaura, Yaura TV.